Littafin Yarinya Nur da Sarkin Aljanu Sham'una na ɗaya, wanda Haruna Usman ya rubuta, ni kuma Al'amin A. Ismail zan karanto muku. Haji Hamidu ɗan Usman mutum ne da Allah ya yi wa baiwar ilimi da aiki da shi, ga hankali da haƙuri da riƙon amana da kuma rashin girman kai, daidai gwargwado kuma yana cikin rufin asiri. Babbar dacewa ita ce irin yadda Allah ya albarkace shi da mace ta ƙwarai, wadda samun irinta sai an tona ta ɓangaren sanin ya kamata da haƙuri da kyau da cikar halitta. Sunanta Ramla. Ma'auratan suna da ‘ya'ya maza da mata, amma manyan da suka kai misali su uku ne. Babban sunansa Idrisu, mai bi masa kuma Abubakar wanda ake kira Habu, sannan sai Yahaya. Dukkansu sun sami ilimi daidai gwargwado. Wani abin sha'awa shi ne irin yadda waɗannan samari ba su bar komai na kyawawan halaye da siffofin iyayensu ba. Hakan ya sa halayyarsu ta zama abar misali kuma kyan halittarsu ya zama abin tsegumi a gari. Fara jin daɗi da kuma taka wani mataki na ilimi ne suka sa waɗannan matasa a rayuwarsu ba abin da suka fi buƙata da ƙauna fiye da tsunduma cikin duniya don ƙaro sani. A ƙarshe dai suka yanke shawarar tafiya ɗin. Kuma saboda sanin mahimmancin ilimi da kuma daidai gwargwado aminta ko yarda da tarbiyyar ‘ya'yansu suka sa ko kaɗan iyayensu ba su ƙi yarda da wannan buƙata ta tafiya ba. Har ma a ƙarshe mahaifinsu ya ƙara da yi musu gargaɗin cewa, "Ya ku ‘ya'yana, babban abin da nake so in tunatar da ku kuma in gargaɗe ku a kai shi ne, duk inda kuka tsinci kanku to ku riƙe amana, kuma ku riƙa tuna sanadin fitarku daga gida, wato ilimi, jagorar rayuwa." Yara suka ce in Allah ya yarda ba za su taɓa mantawa ba. A ɗaya ɓangaren kuma akwai Bashari, shi ma wani yaro ne mai hankali, maƙwabci kuma abokin waɗannan yara. Duk shirye-shiryen da ake yi na tafiya da shi ake yi, don irin shaƙuwar da ke tsakaninsu. Shi ma ya nemi yardar nasa iyayen kuma sun amince. Su huɗu kenan. Bayan addu'o'in fatan alheri da sa albarka irin waɗanda iyaye kan yi wa ‘ya'yansu, waɗannan matasa suka yi sallama da jama'arsu suka bi hanya. Kwana 42 suna tafiya sai suka iso wata mararrabar hanya, wadda hanyoyin da ke jikinta suka rabu huɗu, gabas da yamma, kudu da arewa. A nan suka tsaya don shawartawa. Habu ya ce, "Ina ganin ya kamata daga nan sai mu rabu, kowa ya bi tasa hanyar. Don in mun tuna daga cikin maganar mahaifinmu ta kwanakin baya ya ce za mu fi ƙwazo in har ba ma ganin juna." Ba tare da gardama ba suka yi sallama suka rabu, kowanne zuciyarsa cikin halin raurawa. Babbansu Idrisu ya fuskanci gabas, shi kuma Habu ya doshi arewa, Bashari ya tsinkayi kudu, Yahaya kuma yamma ya nufa, kowa ya miƙa. Idrisu ya ci gaba da tafiya kwana da kwanaki ba tare da sanin inda yake nufa ba. Ba dare ba rana, shi dai nutsawa yake yi. Bugun ruwan sama kuwa har ya saba da shi. Amma maimakon ya fara ganin alamar gari ko ƙauye, kullum sai ƙungurmin daji yake sake kutsawa. Ya wuce wannan ƙorama, ya ratsa wancan tafki, ya saƙala ta tsakanin waɗannan duwatsu, namun daji iri-iri ya yi ta haɗuwa da su. Waɗanda ya sani ko kuma waɗanda ya taɓa jin labari da waɗanda ko tunanin irinsu ma bai taɓa yi ba. Manya da ƙanana, ba ya jin kukan komai sai zakoki da damisoshi, da giwaye da sauransu. Allah dai ya yi ta kiyaye shi. Wasu koke-koken ma sam bai san ko dabbobi ne ko kuma menene ke yin su ba. Shi dai ya ci gaba da tafiya bai san inda yake nufa ba. Bayan guzurin da ya riƙo ya ƙare sai ‘ya'yan itatuwa suka koma su kaɗai ne abincinsa. Har dai ya zo cikin wani ƙungurmin daji da babu alamar ko ɗan adam ya taɓa wucewa ta wurin. Kwatsam a cikin dokar daji sai ya riƙa jiyo haniniya. Ya nufi inda sautin ke fitowa yana lalleƙawa har dai abin da yake zato ya tabbata daidai, wato doki ne. Shi dai Idrisu bai taɓa ganin doki mai kyau irinsa ba. Yanzu kam a cikin zuciyarsa ya tabbatar da cewa zai samu taimako ko kuma labari, kasancewar akwai alamar ya iso inda mutane suke. Ya duba ko'ina ko zai ga mai dokin, amma abin mamaki babu alama ko ɗaya. Ya ƙara matsawa kusa, sai ya tarar ashe saiwar wata irin itaciya mai yaɗo da sarƙaƙiya a ƙasa ce ta riƙe wa dokin ƙafa, amma ya kasa cirewa da kansa. Ganin Idrisu kusa da shi sai ya yi ta harbe-harbe.
Shi kuma yana ta lallaɓa sa yana matsawa kusa a hankali. Ya je ya samo masa ciyawa mai kyau ya miƙa masa, don nuna cewa ba shi da mugun nufi gare shi. A haka dai har ya kai ga shafa shi. Idrisu ya zaro wuƙa daga kwibinsa ya yayyanke saiwar, ya janyo ƙafar a hankali wadda ya tarar da ta ɗan yi rauni, kuma ba tare da ɓata lokaci ba ya yagi rigar jikinsa ya ɗaure masa. Doki dai ya fahimci taimakonsa ake yi, saboda haka sai ya saki jiki. Idrisu ya haɗa wata ‘'yar bukka a wannan wuri ya yi kwanaki yana jinyar dokin har Allah ya sa ya warke garau. Shi kenan ya samu abin hawa. Kuma yanzu baya samun wata wahala wajen hawa da sarrafa shi. Kuma duk abin da ya umarce shi, to babu gardama yake aikatawa. Shi wannan doki da wahala duk yadda mutum ya taɓa ganin doki a ce ya ga mai kyansa. Ƙosasshe ne fari mai kwarjini. Dole ne idan ka yi sa'ar ganinsa ka ɗimauta da sansa. Ba da daɗewa ba Idris ya fara tunanin irin sunan da ya kamata ya raɗa wa wannan ingarman doki nasa. Can yana cikin tunani sai kwatsam ya tuna da wata kalma da mahaifinsa ya yi amfani da ita a lokacin da za su bar gida. Wato nunin da ya yi musu cewa ilimi shine jagorar rayuwa. Saboda haka sai ya shafi jikin dokin ya ce masa, "Sunanka jagora." Nan take dokin ya yi wata irin haniniya ta jin daɗi kamar ya fahimci abin da ake nufi. Bayan dukkansu sun sami isasshen hutu sai Idris ya ce wa jagora, "Ya kamata mu bar wannan wuri mu nufi inda Allah ya kai mu." Yau da kullum ta sa ya ɗauki wata ɗabi'a ta yin magana da wannan doki nasa kamar yana yi da mutum ɗan uwansa. Haka dan babu sirdi ya hau jagora ya sake tsunduma cikin daji, ya sa masa idanu sai inda ya kai shi, kuma duk inda ya nufa baya kwaɓansa. Bai ankara ba sai ga su a bakin wani lambu cikin dokar daji, wanda tun da yake a duniya bai taɓa mafarki ko jin labari mai ban sha'awarsa ba. Ga furanni masu ƙanshi da launuka iri-iri, ƙorama tana kaiwa tana komowa gwanin ban sha'awa. Ga ‘ya'yan itatuwa dan iri-iri, sai tsuntsaye suke ta waƙoƙi da mabambanta sautuka masu natsar da zuciya. Kai a taƙaice dai irin wannan lambu da zarar ka gan shi, to tunanin da zai fara biyowa baya shine Allah ba mu aljanna. Sai dai kuma lambun yana da wani abun mamaki. Shi kansa ƙungurmin dajin dai ba shi da alamar rairayi ko kaɗan a cikinsa. Duk itatuwa ne da sarƙaƙiya da sunkuru da duwatsu da ƙoramu. Amma sai gashi lambun ya fita daban, ga yashi nan fari fat har da wasu ‘yan dunƙulallun duwatsu na ƙarau masu ba da haske kamar fitilu a cikinsa. Daga gani ka san ba aikin mutum ba ne sai dai aljan. A can daga gefen lambun kuma wasu ɗakuna ne ake iya hangowa guda biyu masu kyau, babba da ƙarami, su ma suna da launuka iri-iri gwanin ban sha'awa. A tsakaninsu da lambun akwai wata ƙorama wadda ruwa ke gudana gwanin ban sha'awa. A cikin ruwan ga kifaye nan masu kyau iri daban-daban, launuka ƙarara ana kallon su. Da Idrisu ya tsallake ƙoramar sai ya saki jagora ƙarƙashin inuwar itace, shi kuma ya nufi inda ƙaton ɗakin nan yake. Ya yi sallama, "Assalamu alaikum." Abin mamaki sai ya ji an amsa, "Wa alaikumus salamu, shigo." Shigarsa sai ya ga ashe wani ɗaki ƙato ne kamar wani ɗan ƙaramin gida. Wani dattijo ne a ciki mai yawan shekaru ga dogon gemu da saje da gashi fari fat mai kyau. Da ganinsa ka san yana da wata daraja da Allah ya yi masa saboda tsananin kwarjinin fuskarsa. Yana zaune a kan wani farin buzun rago zagaye da littattafan karatu iri-iri masu tarin yawa. Idrisu ya ƙarasa kusa da shi ya gaida shi cikin girmamawa da tausasa murya. Dattijo ya kalle shi wanda kuma a cikin kallon ya nazarci cewa yaro ne saurayi kyakkyawa mai alamar nutsuwa. Ya ba shi damar zama, sannan ya ce, "Ya kai wannan saurayi, menene sunanka? Daga ina ka fito? Me kake nema kuma ina za ka?" Cikin nutsuwa ya mayar da amsa, "Sunana Idrisu ɗan Hamidu. Na fito daga garinmu Dutsen Riga ne don neman ilimi. Tafiya kawai nake ba tare da sanin inda nake fuskanta ba har Allah ya kawo ni nan." Bayan ya gama shaida wa dattijo labarinsa sai shi ma ya tambaye shi cewa, "Ya kai wannan dattijo mai daraja, kai kuma menene naka labarin? Menene labarin kasancewarka a wannan ƙungurmin daji kai kaɗai? Kuma menene labarin wancan lambu mai ban mamaki?" Dattijo ya ce, "Ya kai Idrisu, ina so ka sani ni sunana Ibrahim ɗan Yahaya.
Kuma labarin kasancewata a nan da kuma labarin lambu kada ka sake tambayata. Ina so in shaida maka wata magana. In ka yarda to zan koyar da kai abin da ka fito nema, wato ilimi. In kuma baka amince ba, to sai ka ci gaba da tafiyarka. Sai Idris ya ce masa, Allah gafarta malam, ai sai ka shaida mini, in abin da zan iya yarda da shi ne in yarda, in kuma ba wanda zan iya yarda ba ne in yi tafiyata. Dattijo Ibrahim ya ce, Ya kai Idrisu, mutane suna lissafta ni daga cikin mashahuran malaman wannan zamani, don irin ɗimbin ilimin da Allah ya yi mini baiwa da shi. Ya ci gaba da bayani, Ya kai ɗan Hamidu, na daɗe a cikin wannan ƙungurmin daji, sai dai kuma labarina a cikinsa da kuma labarin shi kansa wurin yana da tsawo, kuma ba zai yiwu ka ji shi a yanzu ba, sai dai ko wataƙila nan gaba. Sharaɗina na farko da zan baka shi ne, daga yanzu komai ka gani kada ka tambaya. Abu na biyu kuma shi ne, lokacin da za ka shigo ka wuce ta wata rijiya ko? To abin da nake so shi ne kullum ka je ka ɗebo ruwa daga cikin wannan rafi can kana zubawa a cikinta har tsawon yawan kwanakin shekaru ɗaya babu fashi. Kuma kada ka manta na ce maka babu tambaya, kai dai ka aikata abin da na ce kawai. Ga ɗaki can ka dinga kwana a ciki, kuma kada ka kuskura a tsawon kwanakin shekarun nan ka makara har in riga ka fitowa. Sauran abubuwan da za ka riƙa gani in dare ya yi kuma, sai ka san yadda za ka fitar da kanka. In har ka yarda da wannan sharuɗa, to zan karantar da kai har tsawon shekara ɗaya. Kar ka damu da maganar abinci, wannan akwai shi. Na hango tahowarka daga nesa a kan zaƙaƙurin dokin nan wanda daga ganin yadda yake takawa ma kawai duk mai lura zai iya gane cewa yana da wata baiwa ta musamman. Wato ba gama garin doki ba ne, amma sai ga shi kai kana sarrafa shi yadda ka ga dama, ya zama ƙarƙashin ikonka. Shi yasa nake zaton akwai nasara a cikin lamarinka. Ina jaddada maka cewa lalle ka riƙe shi da mutunci, don zai taimake ka taimako mai yawa. Dattijo ya ci gaba da yi wa Idrisu bayani, Ya kai ɗana, babu shakka za ka yi gwagwarmaya da yawa a cikin tafiyarka. To da Idrisu ɗan Hamidu ya ji wannan zance na dattijo sai ya ce, Ya kai wannan dattijo mai daraja, na ji abubuwan da ka ce, kuma na yarda na amince, sai dai kuma na baka amana, ina fata kada ka yaudare ni, kuma gashi ka ce kada in yi tambaya, ba don haka ba, ina da tambayoyi masu yawa da nake matuƙar buƙatar amsoshinsu daga gare ka. Dattijo ya ce, A'a kada ka yi, da sannu za ka zo ka san komai. Idrisu ya nemi ƙarin bayani, Idan muna karatu har abin ya shige mini duhu, ban gane ba, kada in tambaya? Sai dattijo ya ba shi amsa da cewa, A'a banda in an zo fagen karatu, ai karatu babu tambaya ya zama labari kenan. Dattijo kuma shehin malami Ibrahim ya ƙara da cewa Idrisu, ya kai wannan kyakkyawan saurayi, in dai karatu ka zo nema to kuwa ka samu in dai har za ka tsare ƙa'idoji. Bayan ka kammala karatu a wurina na shekara ɗaya, za ka je ka ci gaba da karatu a wurin wasu, amma kafin ka sadu da su jan aiki ne. Yana matuƙar buƙatar sanin abin da dattijon ke nufi, amma kuma ya tuna cewa babu tambaya, sai ya yi shiru. Sai ya ce wa dattijo, Babu shakka zan yi iyakacin ƙoƙarina in kiyaye ƙa'idojinka, in Allah ya yarda. Cikin annashuwa dattijo ya ce, To sai ka je ga ɗaki can ka shiga ka gani, a ciki za ka riƙa kwana, kuma ga wata ‘yar ƙaramar rumfa can a jikin ɗakinka, ka riƙa ɗaura dokinka, kuma shi wannan ɗaki akwai komai da ɗan adam zai buƙata. In Allah ya kai mu gobe, sai ka fara ɗebo ruwa daga rafin kana zubawa a cikin rijiyar. Kada ka manta a kullum za ka zuba tulu 10 ne, kuma kana kammalawa sai ka zo mu fara darasi. Ya yi wa dattijon godiya ya nufi inda ɗaki yake. Ya shiga ya tarar akwai gado da kujeru da komai na more rayuwa fiye ma da yadda ya yi zato. Ya zauna bakin gado yana ta tunanin maganganun da suka yi, musamman ruwa da zai riƙa zubawa a cikin rijiya maimakon ita rijiya a ɗebi ruwa daga cikinta. Amma an ce kada ya tambaya, kuma ga irin wannan lambu mai ban mamaki, sannan kuma babu wani mutum ko ɗaya a wannan wuri sai dai wannan dattijo. Duk dai an ce kada ya tambaya.